Hausawan nan da zan kira yanzu. Menene ake sa, ta yaya ake samun waɗannan sunayen? Na farko Delu, na biyu Tanko, haka ne?
Haka ne.
Ta wane dalili da kuma manufa ake bi a samu waɗannan sunayen? Tanko na mata. Ba fa sata amsa na baku ba, amma kun ce na mata kun rikito. Ni dai
Ai kar ku bi nashi. Ni wannan Tanko na malam ne. Har da zuwa gobe, har gobe ka tashe na bacci zan je maka Tanko na malam ne.
Ka san
Nawa Tanko fa ban san na wayansu ba, amma ni dai Tanko na malam ne.
To ka dai ba hankali, ka san na to ga bari mu ci gaba da karanta saƙonninmu. Suleiman Ibrahim Nasarawa ya ce idan aka samu mace amma kuma hakan ba zai nuna shi zai ci ba.
A'a. Haji sunan babana To.
Ka san ba a yaban kuturu.
Ai sunan babana ne Ibrahim da ka kira.
To shikenan.
Yanzu ka gan.
Ya ce idan aka samu mace mai suna Delu to me sai da abinci ce.
A'a.
Idan kuma aka samu namiji mai suna Tanko mummuna ne.
Ha ba baba, yaron da ka haifa. Ya kana. Ha ba baba.
Da Allah, Da Allah, wani taimako da nake so ka yi wa masu kallon mu a nan shine da Allah ka yi mana wani dan drama, ka yi acting kamar na tsoho mu gani.
To. Ka san mu manya dan gwari ne. Idan kuma ka shiga garin gwari za ka ci nama sosai saboda mu mun iya kama naman daji. Ka gan mutumina da ka zo muna dan shawarar nan, ka gan daga hanya nan muna zuwa sanda na ce bari in dan bi jefen dan wurin da maman Umaira tana sar da abincin nan, sai muka je muka ci nama. Da naman nan sai ta shiga mun haƙuri, sai ban san na manta da harin hanyar wannan studio ba. To, amma dai
Ashe mutumin na dan gwari ne.
Hato, malam, ka san kai fa ka ce in yi drama na soho.
To Suleiman Ibrahim, da kai da wanda ya yi diraman nan a yanzu kun faɗo ta goshi. Kun buga ta gefen hannu.
A'a, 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 shi ya ba da hamsa daban. Ni kuma ka ce in yi drama. To kuma ka san kowa na da irin ilimin da kwakwalwansa da yake da shi. A ga na wanda na fitar da shi kenan. Shi yanzu ya faɗi. Ya za a ce haba Tanko mummuna?
Da shi ya ce idan ka samu
Ko da yake aka ce ko da yake ana dan ce dai Tanko na mata ne, ni kuma na ce Tanko na malam ne.
Bari ka ji. Bari ma in baka Bari in baka wani style fa.
Ai, wannan Tanko yayi wanka.
Idan ka zo zaka gabatar ma masu kallon mu da kanka nan gaba, ka dinga dan makala hannu haka. Suna Tanko Ibrahim na mata.
Sai ka ce je wani abokina, idan za a kira wani abokina suna sai ka ce irin hannun da suka ji ya ce
Kamar zai A'a, ba haka bane.
kai ba canwa ba kuma.
Idan ka ga mutum yana haka to sanda zai yi wuya kafin ya zo duniya ba a kalli Bruce Lee ba kafin a Eh mana, in kai bincike zaka ga kila an gama kallon Bruce Lee ko irin su Chinese ɗin nan, Jet Li.
Irin su Ya sunan shi wai Jackie Chan ko? Irin zaka ga idan iska ne, idan ya sha giya suka ga haka.
Yauwa. Kaga da kai haka, kaga ka san da me ka mun kama da kai haka.
Ha ba ka malam, ka tuna muna gaban mutane, dan Allah ya haƙuri ka rufa mu asiri.
Masu kallo, har yanzu dai shirin Mu Shakata kuke kallo kai tsaye daga tashar Mama Africa Hausa, kuma a yau tambayar mu har yanzu ba mu samu wanda ya yi namijin ƙoƙari ya amsa ba. Idan aka samu mace mai suna Delu, me yasa ake kiranta da Delu? Idan aka samu namiji mai suna Tanko, menene dalili? Saboda duka wa'innan sunayen suna da wasu.
Wai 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 wai.
To.
Albishirinka.
Goro.
Albishirinka.
Goro.
In karanta?
Karanta mu ji.
An samu ansan ma.
To menene?
In karanta?
Karanta.
In karanta?
Karanta.
Nawa za ka bani? Ni ne za ka ba da katin. In ka bani sai nin tura mata. Na mace ne fa ta ba da ansan nan.
Na mace?
Wallahi.
Ta yi jarumin ƙoƙari.
Na mace.
A karanta mu ji idan ba
To, nawa za ka bayar?
A ciki sai ta baka tukuicin ka tunda na mace ne.
Ai ne ba zan ganta ba, tura ne za a tura mata kawai.
To tura mu gani.
To, wannan sunanta.
Kafin ka karanta akwai kira da yake shigo, ya kamata mu daga mu ji daga ina ne kuma in zai saboda
To, Ka dai daga kiran dai.
Hello, assalamu alaikum. Wannan ya yanke.
To.
Kila dama bai sani ba, ya kira ya mana bagu ne.
To, San karanta?
Eh, karanta mu ji.
To, wannan sunanta Aisha Aliyu daga garin Lokoja, kan bara uba.
To.
Malam. Ta ce
Ga wani kira ya sake shigowa.
Ta
Ya kamata mu daga kira tukunna. Tunda dai ka tabbatar mana da wannan, ya kamata mu daga kira. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A farko ka gabatar da kanka, sannan ka faɗa mana abubuwan da muke nufi a cikin shirinmu na Mu Shakata, kuma ƙarƙashin jagorancin Mama Africa Hausa.
Yawa. Sunana Ɗanlami Muhammad Saurayi daga jihar Taraba. Muku waya.
Yauwa, Ɗanlami Muhammad Saurayi daga jihar Taraba.
To, ni ma saurayi ne, ka manta da ni kenan. Dukan mu saurayi ne.
Tambayar ma'anan ita ce, idan aka samu mace wanda ake kira Delu, me ake nufi da Delu?
Amsar ita ce Delu ita ce ƙarshen maza da aka haifa kenan.
Masha Allah. Sai kuma idan aka samu Tanko fa?
Tanko shi ne kuma na ƙarshe, wato mata ne misali kamar biyar aka haifa. To, da haife su shi ne na ƙarshe. Shi ne Tanko.
Shine Tanko. To, a baya mun samu Kamaye, kuma mun samu Audi. Audi da Kamaye kuma fa?
Kamaye mutumin da yake cikin mamarsa. Yake cikin mamarsa sai ubansa ya rasu.
Wannan gaskiya ne. Audi kuma fa?
Audi ma haka ne, kusan shigen ɗaya ne, hakan ne.
Wannan gaskiya ne. Kace sunanka wane? Kace sunanka?
Sunana Ɗanlami Muhammad Saurayi daga jihar Taraba.
Malam Ɗanlami Muhammad Saurayi, muna maka farin ciki da kuma murnar lashe wannan gasa. Za mu je mu karanta saƙon Aisha daga jihar Taraba ko? Idan wannan gasa ya zama da kai da Aisha ne kuka cinye, za mu tura maka kyautar ka ta musamman daga tashar Mama Africa Hausa ta wannan layin da ka kira mu. Yauwa, muna godiya sosai.
To, Malam Ɗanlami Saurayi, muna godiya.
Yauwa.
Malam.
Kaga cikakken Bahaushe. Ka karanta mana sako daga Aisha.
To, Nan ma aka samu Aisha mace.
Yauwa.
Yarinyar nan ta burge ni wallahi. Bayan ka ga muka gama karanta saƙon nan, Aisha, anya ba zan tambaye ki ba kuwa? To, wai sunana Aisha Aliyu daga garin Lokoja.
Yauwa.
To, da farko assalamu alaikum. Ina murna da wannan ta ce ina murna da wannan Gasan nan da muke yi, kuma Allah Ubangiji ya kara muku albarka, ya kara wannan.
gasa. Amin.
To, amin, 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 amin dai, mun gode. Ta ce na farko dai, idan mace, wai mace Delu. Ta ce idan mace Delu aka haife ta da sunanta Delu, an samu an haifi maza kaman guda uku ko huɗu, shine ake kira Delu.
Delu.
Kuma idan aka samu mata, maza an kira Tanko.
Wannan gaskiya ne.
Ko da yake kowa ya sani Tanko na malam ne, amma kai Tankon da kace cikin studio ka ce kai wai Tanko na mata ne, amma kai Tankon da kace cikin studio wai kai na malam ne. To, ban ce komi ba, amma kasancewa an haifi mata wajen guda uku, huɗu ko biyar ko shida, sai aka kira kai Tanko.
sannan aka Tanko. Wannan gaskiya ne.
Kai, mu tafa ma yarinyar nan
Ya kamata ita ma mu bata. Amma ka san dan saurayi ma ya ƙoƙari yau.
Amma ka san wannan, ni yanzu Ka gani ne na karanta Aisha.
Eh.
To ina da wani waƙa mai daɗi. Kyauta na daga nawa zuciya ma kenan, kafin mu zo mu tura mata katinta.
Katinta, eh.
Sai ina da nawa kyautan da zan mata.
To, kafin katin kenan, kana da wata kyauta ta musamman.
Ina da kyautan da zan mata, eh.
Mecece kyautar?
Shine ina wakan nan? Aisha.
Aishatul Humaira, Aisha mai daraja a mata, gaba kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata, ai mai suna guda huɗu, Indo ko a kira Ishola Humaira. Ai mai suna guda huɗu.
Ai mai suna.
Indo ko a kira Kishola Humaira. Wannan gaskiya ne.
To bari mu je sai mu dan sa mata wakan nan, ita kuma ta ɗan shakata.
Eh, wannan gaskiya ne.
Ki ɗaiɗai, tafi kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu, inda ko a kira ki Shola Humaira. Aisha tilla Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu, inda ko a kira ki Shola Humaira.
Na lura da Aisha ba da iya ɗaurin kallabi ba. Ta jan baki ta gazar kaga bai wani karkace ba. Sai dai a ɗara ta gulma ba maganar gyaran jiki ba. Amma magana ta gayu Aisha ta yi daban a mata Humaira.
Aisha tilla Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu, inda ko a kira ki Shola Humaira.
Hakurinki ya taimaka miki ke baki zamshe ɗaniya ba. Duk wacce ta kushe tarbiyyar ki ba zan mata uzuri ba. Humaira ta Aisha kyawun hali ba kai yake ba. A cikin waken ki ni ban manta kina da farin jini ba Humaira.
Aisha tilla Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu, inda ko a kira ki Shola Humaira.
Aikin girbe wa saura Aisha mai kyawu na hali. Gaki mai suna guda huɗu in aka so a kira ki Sholi. Ko a kira ki Indo ko a duka ga dalili. Allah ya girmama ki a mata ya Allah ƙara girma Humaira.
Aisha tilla Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu, inda ko a kira ki Shola Humaira.
Tana da abin yabo kuma ban taɓa jin ta da tsogumi ba. Kamar ki akwai wuya Aisha ba a fige a hankali ba. Tamkar goma ce ba wai sai na muku rantsuwa ba. Gida in babu ke bai kai a kira shi gurin zama ba Humaira.
Aisha tilla Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu, inda ko a kira ki Shola Humaira.
Ki zanta makar wata kin haske gari tauraruwata. A biki a hankali Aisha kin bawa ƙananan rata. Mai kama da hawainiya wanka ga Humaira tana da tsafta. Ina yi miki tambari kin zama princess Aisha ta Humaira.
Aisha tilla Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura, Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu, inda ko a kira ki Shola Humaira.
Ni da sarauniya.
Mai haushin kiya Allahu ya sa masa ɗan Kano Mahumaira.
Aisha Humaira, Aisha taka kafar ki daidai. Tafi kin yi daban da saura Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu inda ko a kira ki Shoni Humaira.
Da taimako obar da karta ya Aisha mai kyawu a mata. Ga dirigun Aisha surar ta kamar ita ta yi jikinta. Aisha ba ta raina kowa ba, kowa na daraja ta. Bata jiji da kai ba ta san shi ba indo Aisha Humaira.
Aisha Humaira, Aisha taka kafar ki daidai. Tafi kin yi daban da saura Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu inda ko a kira ki Shoni Humaira.
Da ke nake Aisha Ahmed Idris tauraruwata. Yar wasan Hausa Kannywood jajirtatta a mata. Da ma wata karta sace waƙar nan da nawa gwanata. Aisha Ahmed jikar Idris na yi miki tambari da sarewa.
Aisha Humaira, Aisha taka kafar ki daidai. Tafi kin yi daban da saura Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu inda ko a kira ki Shoni Humaira.
Ni nan zan dakata a cikin waƙar da na yi wa giwa. Ma'ana ta ne ƙarami a mawaƙan Katsinawa. Allah ka taimaka mana nai ta gudu ta makar barewa. Ai mini arziki Allah na roƙo gare ka ka ƙara.
Ko kai ne ma?
Aisha Humaira.
Ai wanda baya son ganin ki ilahu ka sa masa ɗan Kano.
Yanzu kaji Tanko wanda baya son ganin ka, ilahu ya saka mishi ɗan Kano.
Shi dai bai ce Tanko ba. Tanko dai na mata ne.
To gashi, ai ni ne na dan bata wannan kyauta. Ya kamata a ce shi ma ya dan mun wannan addu'a, ka gane.
To wannan gaskiya ne. Masu kallo, idan kuna bibiye da mu a cikin shirin Mu Shakata a wannan sati, mun sa gasa kuma ta farko. Mun samu ɗan saurayi da kuma Aisha, duk da dai sun zo suna reta.
Ka gani yanzu al'amarin ta zo hannu guda biyu.
Ta zama Eh, ta zama hannu guda biyu.
Yawwa, hannu biyu.
An samu ɗaya daga nan, ɗaya daga nan.
namiji, An samu ɗaya na saurayi. Ka gan mata ba bar su a baya ba. Maza kuma Yanzu an nuna cewa idan kika ce kina da ƙwaƙwalwa, ni ma ina da shi.
Ba a bar su su ma a baya ba.
Wannan kuma ita kuma ta ce idan kai ka ce kai namiji ne kuma kana da ƙwaƙwalwa, mu mata ba ban mu a baya.
Mu ma Ba a ban mu a baya ba.
Amma ka san me shine, ka san na mace ya kamata ana dan girmama ma.
Ai ba na sani.
Yawwa.
Amma abin da ya burge ni da ɗan saurayi shine a kai tsaye ya tafi ya ba mu amsa.
Wallahi. Sai da aka ƙara mishi wani kuma.
Ɗan saurayi Sai da aka ƙara mashi wani kuma duka ya lashe. Masu kallo, a shirin Mu Shakata yau ya zo da shirin wasa ƙwaƙwalwa ne, ya ce idan aka samu mace Delu da kuma Tanko, me ake nufi, kuma ya aka yi aka samu wa'innan kalmomin na Delu da Tanko? Saboda kowa ya san Tanko ba suna ba ne. Ko wannan ma in kun lura gurin gabatar da shirin shi yakan ce Suleiman Tanko Ibrahim, a ƙarshe sai ya waske ya bi kwana ya ce amma ba na mata ba, bayan ni na san na mata ne. To kuma dai menene idan aka samu Tanko ana nufin idan an samu maza a jere kamar guda biyar haka.
Wai ku ji saboda Allah. Sai ka sa mun ido a sunana.
Ba.
Yanzu kace so kace in cire sunan daga in cire Tankon kenan.
Ban ce ba.
Ai yanzu gashi Tanko yana cikin al'amarin da muke faɗa yanzu yau nan.
To Tanko yana cikin al'amarin. To ai kaga shi yasa ma ka gani gara da Allah ya kawo Tanko cikin al'amarin. Idan aka samu mata sama da guda biyar aka zo aka samu namiji sunan shi Tanko, amma domin takaita za ku iya cewa TK.
A'a, sunana kenan kaji. TK, ka san ainihin sunan kenan.
domin Domin takaitawa, ka san an ce gayu mutanen Allah.
Amma ka san yau mun sa kaya a yadda ya kamata ce mu kuma ka san yau ranar Juma'a ne.
To yau zan iya yin lanjani.
Muna dan ɓoye TK ɗin nan, sai aka dan ɗora duk kowane ranar Juma'a ana ɗora Tanko amma na malam.
Tanko na malam.
Bayan muka fita daga ranar Juma'a kuma, domin takaitawan da kace, sa dan ɗora wannan TK ɗin nan kawai.
TK.
TK kawai.
To bari ku ji Suleiman Tanko Ibrahim, domin takaitawa ku ce TK.
TK.
Ka yi kamar irin kaga irin Larabawan.
Amma kai ka samu yi da wannan suna Har da wani Har da wani ƙara mun wani dan wannan.
Ka yi kamar irin kaga irin Larabawan nan. Irin ai shine nan baka gani ba sai na make ido ɗaya kamar makaho.
Bari ma tambaya. Ka sa kana ji irin sunan da ka kira ni yanzu nan. A ce na mace ne ta kira ni, ya za ta irin kiran nan?
TK.
Sai ka ji Sai ka ji
TK. Sai ta ɗan makala ido guda ɗaya. T.
Ta dan ja da ba sai TK. Kuma irin yan matan na wayan can da suka yi a irin wannan masu sa jaka a nan ɗin nan, sai ka ji ce TK.
Kamar tsaron maciji. To masu kallo, mun samu a ɗan saurayi ya lashe gasa, sannan kuma mun samu Aisha. To amma kuma ka san mata da kishi.
Wallahi.
Idan ɗan saurayi ya iya jurewa, su mata ba lallai jure ba.
ba su iya jure ba,
Kuma kai da bakinka ka ce za ka ba ma Aisha kyauta, to su kuma mata fa?
Eh, to duk da haka dai ba su a baya ba. Ka san mata ba inda za ka yi a ce ka yabon mace ɗaya, ko da yake ita ne ta ba da hamsa, shine muka dan sa mata waƙa nan ta fita daban da saura. To yanzu ya kamata a ce ni ma na dan samu kan zo a ce na yi an ji masu zaɓe suka ce an yi magu-magu.
An yi magudi.
Ka san Irin ka yawa Ka gane, an yi magudi.
Coge.
So irin wannan TK kuma da kace gani da ko da yake Tanko na malam. Ka san ni malam ne, ka ga
Tanko na malam. Malamai kuma ba sa malamai ba sa coge.
Yawa ba ka gane, so ya kamata a ce
Ka san da yawa gemun nan ba nan in ka dan sa ruwa ka wanke fiu za ka ga ya
Malam kai yanzu bari gaya maka, idan ana maganan jemu ka ban maganan jemu kawai. Ai naka ta yi tafiya.
Wannan fa.
Jemun ka ta yi tafiya, har yanzu bata dawo kuma ba.
A'a, ka san wani lokaci ba girma ga damusa ba azaba.
To,
Idan kuma ana babbakan giwa ba a jiyo kawai zo mu kar ka lalubo nan gurin.
Na je magana ko da yake kan mu kauce akan magana. Dama ya kamata su mata ma ya kamata ce a dan ba su
Tukwici su ma, don kada su ga an ware su.
tukwici yawwa. Saboda wayanda suka yi kira ma, ko da ansan da suka bayar ba daidai ba, ya kamata ce mu dan ba su nasu su dan abin nan saboda ƙoƙarin su.
Gudunmuwa.
So shine barin dan ba su mai mutumi na, abokina Dogo Kamani.
Wa kenan?
Wanda to ka sani waye Dogo Kamani in ba Gwanja ba?
A'a.
Sai mu dan bashi a Gwanja 'yan mata. Sai wakan ya ce in su cashe rawa
Inda kiɗa rawa, in ma babu kiɗa rawa.
Yawwa, ai ka san wakan. So sai mu je mu saurari Wakan.
Wakan.
In yi a sha rawa rawa sun kuma yin rawa. Nai a gabi na kalli sabon takun gawa. Kar ku tsagaita, ban ce ku tsaya ba mata.
Prince Production.
Ai wannan kiɗan da 'yan matan nan nake kuraya masu dan autan fiffike. Ashe mata in ba rawar bashin aikin me kuke? Rawar ku tuntuɓe na harin take. Da kun ji ana kiɗan kirari sai mai yawa. Masa in bar ku na ƙarya in jiwa. Ku fito na gan ku mata dangin yawa. Taushi ka bi da ku ba ba ko kawa. In ba ku ba gida ko na uban suwa. Sai gida ya gyara yankun da yin yawa. Ku ne uwar kuɗin mu kuri ba mai yawa. Idan na gina zaman ƙirga ne nake. Akan tanadi auduga biforan saka, akan jaddada martani bifo kai doka, akan kai ajiyar iri biforan shuka, akan girgiza mai duma da karar jarka. To fa mata in za ku juya kayan harka, to ni zan iya kai dare ina yin waƙa. Mai da muku martani wa 'ya'yan kuka, in nushe su ma'ajiya da ranar ɗauka. A haye sama, ashe na fi kiɗan rawa rawa mata sai rawa, na fi kiɗan rawa rawa ran kamun gawa, na ga suna rawa rawa komai na rawa, duk wata mai rawa rawa za ta yi karawa.
Muku kun ja da hannu an ja an bar muku. Fatan da na yi Allah ya taya muku. Ku yi lafiya, rawa ba ta kaya.
It's Prince on the mix.
Eh, dan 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 dan. Kai, Abin ya fi burge ni.
Ah, malam. Amma ka san na fi ka rawa fa.
A'a, ai ba za ka iya fi na rawa ba. Ni dama da nike da
Saboda masu kallo ba su kalle mu ba.
A'a, suna ganin mu kuma sun san me aka yi. Masu kallo, in dai kun kalle mu kun san cewa na fi shi iya rawa.
Ai na fi ka rawa.
A'a, ai ba ka haɗa kanka da ni ba.
Kai.
Har amma fa abin ya burge ni. Dan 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 dan.
A malam.
Gaskiya ne wannan waƙa.
To kaga Yan mata, masu kallo, dai ba mu bar kowa a baya ba. Yanzu Hausa sun ce an raba gardama ko?
Eh, an raba gardama.
Fada ko me kuke kira?
An raba gardama sosai.
An raba gardama. To so kasan mata Akwai kishi.
Akwai kishi. In ba haka ba yanzu nan a turo dan kwali gaba. In aka dan bare in aka dan kashe.
Kaga Irin kaman irin na irin muka shiga gidan sa ce sannunka da zuwa. To dama Aisha ne tun dama. Ai na gan wata lamba cikin wayanka Aisha ne, shi ne ya sa ka je ka sa mata wakan, kuma ita ne ta ce amsa. Yanzu
Ko dai irin ku ne, ko dai yanda kai ɗin nan karo ne dan sa hannu a, ko dai irin ku ne mazajen nan in kuka fito waje maza, in kuka koma ciki kuma mata. Anya ba a ritsa ka a kofan gida?
Wannan da magana nan ni kace yi?
Eh.
A haba.
To ai yanda na ga kai draman ne lokaci ɗaya, ba a taba maka haka ba kuwa?
Ka gane, ina zuwa. Ka gane, idan an ce idan kana so ka koya, ka yi kwaikwayon abin da mutum ya yi, ya kamata ka yi kwaikwayon shi da kyau. Shi na sa ka gani ma na dan haka ɗin nan.
Eh, to ai kwaikwayon ne in ba an taɓa maka ba.
To, ko da yake, ko da yake Ko da yake ina zuwa, ko da yake dai ka san Tanko na mata ne. A'a, kai na mata ne na ce ko na malam?
Masu kallo, yana ta ƙara kama kanshi fa. Ka san wani abu da mata shine ko kuma da mai kwaikwayo, idan ba wai ya ga abin da ake bane ba, irin ku ne wanda ake matsewa lungu in kuka je waje kuka dawo. Anya ba taɓa tare ka kofan gida aka ce ina ka je, ban wayarka, ka miƙa hannunka na rawa?
Malam, a in ka camji in ka je ka yi irin wannan aure, malam, ka ce ka shiga ruwan zafi babu fita ba mana.
Ka san abin da ya koro bera daga rami.
Saka ji saka ji mai gida a ce mai gida ina kwana, sai ya ce kwana lafiya, ya aka tashi, ya mutanen gida?
Bala'in,
Ce ai babu mutanen gida. To babu labari.
Ka san wasu lokuta wani abu da na yadda da shi guda ɗaya shine a koda wani lokaci, musamman ta gurin mata, ya kamata a ce su dinga gane cewa idan namiji ya aure ki, dukkanin wani biyayya da daraja ya kamata a ce kina ɗauka kina bashi a matsayin ki na mata a gare shi. Ba wai ki koma kaman ke ce da gidan ba. Hakan bai dace ba gaskiya, saboda duk mace ya kamata a ce tana biyayya da mijinta. Ka san nan an ce mu shakata ne, kuma a koda wani lokaci muna muna ɗan shaƙatawa.
Muna dan shakata, kuma muna dan ba da kankanan in ƙananan irin shawaran nan da ana ɗan ɗora.
Yau bai kamata a ce a matsayin ki na matan gida kina yin ma mijinki abubuwa gatsai. Ya kamata matanmu na da idan za su yi ma miji magana ko wani abu sukan sun koyar da kai a matsayinta na mata wanda mijin yana a samanta.
Ai al'adan ma wannan, musamman ma a cikin al'adan Bahaushe, zaka ga mata ta kawo abinci, irin kawo abinci na sai ta dan sunkuya da kai.
Hausawa. Sai ta ɗan tsugunna.
Kallon namiji ma ba ta iya kallon namiji.
Ba ta iya kallon shi.
Ai mun san da irin wannan rayuwa a da, amma yanzu to saboda ka gane.
A'a, Yanzu baka sani ba, in aka yi haka da ɗan kwalin nan baka ba da kuɗin cefane ba, har da haka da ido baka ba da kuɗin cefane ba.
Kaga kuma haka sai su za su mai da idon su haka, sai su ce baka ba da kuɗin cefane ba. Ai wallahi in baka ba da kuɗin cefanin nan ba, fitan wanka yau zaka zo zaka samu kwano kawai haka ne kawai. In ma za ka ba da kuɗin cefane, oho, in ba ka bayar, ni kuma na yi wanka na dan samu abun na zan sa a ciki, san doki wa nan dan shiga Facebook, sai in tinga chatting abuna. In ma in ka zo ka ci abinci, oho, in baka ci abinci ba, oho. Idan za ka bayar, sai ka bayar, sai su yi haka.
Shi yasa na ce maka Suleiman Tanko Ibrahim na mata.
A'a, na malam.
A'a, gashi nan kana yi duk yanda suke yi.
To gaskiya in a matsayin ki na matan gida bai kamata a ce kina ma mijinki haka ba. Mata da muka sani kuma al'adunmu na Hausawa, mata ana samun masu tarbiyya ne, kula da kamar yau kaga mun kusa mu buɗe layukanmu na kira akan hakan. Kaga duk mace wanda take yin irin wa'innan halayya, gaskiya bata kai a kira ta mace ba, duk da dai muna da shirin Daga Zuciya. Amma kafin nan ka san ya kamata su ma mazan a matsayinsu na maza su dinga kare mutuncinsu.
To bari ni ma yi ma wani wannan tambaya mana. Ko da yake in kai ba za ka iya bani wannan amsar ba, masu kallon mu za su iya ba mu amsa, suna iya taimaka su taimake ka, saboda ni ba hansan da zaka bani da zai yi mu a ni da kai kamar bera da wannan canwa ne.
To shikenan, tambaye ni, ni kuma zan baka kunya yau.
Wani irin mata ne, wani irin mace ne kake so ka yi zaman da ita, musamman zaman aure tsakaninka da Allah?
Macen da nake so in yi zama da, zan baka amsa, kar ka damu, ai ka zo wurin.
Da ansa. Ina jinka, ina jinka.
Mai tarbiyya, riƙon amana, fahimta, sannan ka ji ina ma da saƙo a gare ta irin wannan matan.
To.
Ina da saƙo a gare ta.
Sarkin sako.
Eh, zan aika mata saƙo.
Dan hajiya Ai ka manta ka ɗora sarkin sako.
A gaban sunan ku.
Dan hajiya Sarkin sako.
To shikenan, zan ba ta saƙo yanzu haka. Duk mai kallon mu shi ma ya nishaɗantu da wannan saƙon, saboda ba daga ni kaɗai ba ne. Idan zan ba da labarin irin matar da nake so da kuma irin matan da nake so in ga kowane namijin ya kasance da irinta. In za na ba da labari, sunan ki zan kira fari, auren ki shi nake buri, daga ke ba na yin ƙari, ki kai na sunkuyar hankali na na tsayar.
Ka ce ka tuna mun da M Sharif mana.
Baiwa zuciya, zuciya ta gaba ɗaya, cikin ɗaya a cikin ɗaya a cire ɗaya. Ya samu.
Eh, in zana ba da labari, wake saka da annuri, sunan ke zan kira fari, lallai kina da alkhairi, kyawun halin ki ne jari, ga nasuwa da kin tsari, auren kishi na saburi, daga ke ba ne yin ƙari, gunki kai na sun kuyar, hankali na na tsayar, ki na baiwa ajiyar zuciya ta bai ɗaya. Oh, ah. Eh, ku kalle ta kyakkyawa, gona ta wuce kowa. Idan gaki, idan gaki, ni dai ba ni san kowa. Ko da ba ni motsawa, ko da na zama gawa, da ke zan yi kwantawa a jikina kin kadarkewa. So da ƙauna kin shigar, babu kowa kin kawar, ke kaɗai ce mallakar zuciya ta guda ɗaya. Oh, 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 oh. Lokaci na bakin ciki, ke kika sani na yi darawa, kin sani farin ciki, duk damuwa ta na yi mantawa. Komai daki daki nake a yanzu ba ni rudewa, in an yi farmaki gari ki dole ne ya karewa. Wajibi in tabbatar masoyiya na tseratar, ko da rai zana salwatar, zana yi miki kariya. Oh, ah. Cikin ɗaya a cire ɗaya, zai zamo ba ko ɗaya. Ni da ke mun zam ɗaya, ba mu fatan rabuwa. Oh, ah.
Na kan kujera.
Eh.
Maza maza suna da
Ba dawo ba. Eh, an dawo.
Ka burge ni a wannan waƙa kaji. Kaga M Sharif ma, kaga yadda ya zo na ma a kujera ko? Ɗan miji kenan.
Yana ba da kalmar soyayya.
Baka ji ba? Cikin ɗaya a cire ɗaya zai zamo ba ko ɗaya, ni da ke mun zam ɗaya, ba mu fatan rabuwa.
To, Dazun da muke muna waƙa muna kalli saƙon da Sasa M Sharif ya dan ba da jama'a.
Wannan gaskiya ne.
Sai a dan samu wannan mutumin mai burge ni yau, Dallami ya kira. To sai ka marma jama'a sako.
Wannan gaskiya ne. Dan saurayi ya tura mana da sako akan maudu'in da muke ciki na irin macen da ya kamata a zauna da ita, inda ya ce macen da ya kamata a zauna da ita ita ce mai tarbiyya, addini, kula da tarbiyyan 'ya'yanta, sannan kuma wanda ta fito daga gida na tarbiyya. Kuma wannan gaskiya ne. Duk inda aka samu mace mai addini, tarbiyya da kuma kula da lamarin, ka san shi ma kula da lamarin 'ya'ya wani abu ne. Saboda idan ka samu mace ya zama na bata ita kanta bata kula da kanta ba balle tarbiyyar 'ya'yanta, ka san an samu baraka kuma an samu damuwa. To ya kamata a ce a nan mun jawo hankalin mata da kuma su ma mazan kansu su dinga ma matan adalci, sannan kuma a zauna lafiya, saboda duk inda aka ce aure, aure ya wuce wasa.
Ai duk wanda ya ji wakan M Sharif nan ma sako ne ya bayar, ya ba da sako.
Sosai. Wannan gaskiya ne. Bisa ga yanayin lokaci ya kamata mu je ga shirin Daga Zuciya. Daga heart. Ka san na kusa a zo wurin.
Oh, malam. Wannan sai A'a, malam, ai irin wannan sai ga masu sayayya.
A'a, na ga ka fara taɓa zuciya ne ko Daga zuciya, wato daga heart.
Ka gane, ina gan bari mu shiga page. Okay, gashi ma wajen mutane uku sun tura sako. Sai a na farko ya Muhammad Nura daga garin Kaduna ya ce, "Salamu alaikum, ina mai murna ga wannan shirin ku nan, kuma Allah ya kara muku cin gaba, kuma Allah ya kara muku ɗaukaka. Amin, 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 amin." Muhammad Nura, godiya muke, muna godiya, muna godiya.
Muna godiya sosai.
Sai ya ce, to ina da budurwa wanda nake matuƙar son ta sosai. To gashi kalma na bani da cikakken kalman da zan dinga mata na soyayya wanda za ta jin daɗi, wanda so na zai dinga shiga zuciyanta duk lokacin da tana kwance ko tana zama ita kaɗai, ta dinga tuna da ainihin wannan kalma na kalman nawa wanda nake mata.
Wato ka san inda ya burge ni? Har ya san cewa ya sani cewa akwai kalman da ya kamata ka dinga faɗa wa mace saboda ta dinga tunawa da kai. Eh, haka ne. Ka san kalma tana ɗaya daga cikin abin da take ƙara danƙon soyayya tsakaninka da abin da kake so. Kada ka zama kaman wani dutse, babu wani abu na shauƙi, jin daɗi, annashuwa a tattare da kai wanda har za a dinga tunawa da kai. Ka fahimta? Ya kamata a ce a koda wani lokaci maza su dinga kiyaye wannan gaskiya. Gaskiya ya burge ni. Ka san me yasa ya burge ni? Har ma yana neman wani irin kalamai ne. Amma kafin kalamai ya kamata ya fahimci ita wannan macen da yake so, shin ma kalamai yana burge ta? Ka gane? Saboda akwai wacce ita kuma wannan kalaman da zai so ya dinga yi baya burge ta. Sannan kuma ya dinga kallon yanayin surarta da halittarta, ya faɗi iya abin da yake gani, kada dan a so shi ya dinga yin ƙarya. Wanda hakan bai dace.
Malam, ka ce kai malamin soyayya ne dama.
Eh to.
Kai ina kiran ka malamin soyayya ne, kai baka yarda ba ne. Ya kamata jama'a masu kallon mu, ya kamata a ce mun buɗe makaranta wanda zai dinga koyar da kalman soyayya da
Ya sunan makarantar kenan?
Husaini Dan Hajiya a Soyayya Academy, mu haɗa da turanci kawai.
Wato idan kana neman kalaman soyayya wanda ya kamata a ce kana faɗa ma wacce kake so kuma kake muradi, ya kamata a ce ka kalle ta, ka kalli suranta, saboda duk abin da kake so kaga wani hali ko ɗabi'a ko kyau a tattare da ita kafin ka furta mata kalmar soyayya, saboda ba za ka so abin da ba ka so ba. Haka ne? To a gani na shine kamar yanzu yau Juma'a, Juma'a babbar rana.
In ji Turawa sun ce, "You cannot like what you don't love."
To ai ni ba bature ba ne. Wato ba za ka iya san abin da ba ka so ba.
Abin da ka faɗa, Yawwa.
Wannan gaskiya ne. Kamar yau da muke Juma'a, idan kana saurari na a daidai wannan lokaci, shirin Daga Zuciya zai ɗaura daga kan saƙon da kake so.
Ka gane.
Idan ni ne, Kamar da safe haka idan na tashi zan iya aika mata da saƙo a rubuce ko a cikin waya kamar haka. Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ki. Na tabbata yau safiya ne na Juma'a, duk da ban kalle ki ba na ganki. Ina da tabbacin cewa kin tashi cikin ƙoshin lafiya da wadata. A matsayina na masoyi a gare ki, na so in ji muryanki ne ko kuma in ga irin cikin murnar da za ki kasance idan na kwatanta miki haske da ni'ima da wadata wanda kike ciki a cikin wannan babbar rana ta Juma'a. Kasancewa na ma'abocin kallon fuskanki ya kasance haske da annashuwa, annuri da kuma baiwan da Allah ya miki yakan ishe ni a duk sanda na rufe idona na buɗe. Surar da Allah ya miki na fahimci ke kaɗai aka yi ma irinta. Shi yasa ba na iya kwatancen irin kyawu da halittan suranki, sai dai in faɗi iya abin da zan iya. Dalili shine ba zan iya faɗin abin da nake gani ba. Madubi ma ba zai iya faɗi ba. Na tabbata madubi yana nuna miki yadda fuskanki yake ne, amma haske da annurin yana tattare a zuciya fara, mai fata fara, mai hali fari, ƙirinki kamar ki jarumar mata. A ƙarshe kada ka manta ka faɗa mata kalman da kake saba faɗa mata a koda wani lokaci. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina tare da ke ko cikin daɗi ko rashin jin daɗi. Ina ƙaunar ki. Ina tunanin wannan saƙo ya kamata a ce ka dinga tura mata a koda wani lokaci.
Kai. Ah, sai ina ji kamar ina jin bacci. Dadi ne nake ji kamar ita
Kamar kai nake karanta
sarauniya ta ne ta ce ta tura min wannan saƙon nan. A ce kamar ni na mace ne.
A'a, da Allah ƙato da kai gwangwangwan. Haba, ka dinga tausayawa mana.
Malam, an gaya maka ana kato a cikin soyayya?
Mm-mm.
Irin wannan kalma, ina zuwa barin tambaye ka, 'yan mata nawa ne kake da shi?
Eh. A'a. Ai ba na yaudara. In ka ce 'yan mata ka haɗa nawa za ka bani na faɗa?
A'a, dan gaya mun gaskiya. Eh, wanda za ka aura nake nufi.
Guda ɗaya.
Guda ɗaya kawai?
Guda ɗaya.
Kai. Amma yarinyar nan to Allah ya mata albarka. Ta samu sa namiji.
Ko?
Yanzu kana tunanin irin wannan kalma idan na mace tana da ko ba ta da wani kamar tana cikin ɓacin rai, ka gane, sai ka tura mata irin wannan saƙo.
Ɓacin rai.
Malam, a ce ni na mace ne. Ai ko nan cin abinci ma ba ina ma zan na riga na koshi malam.
Ba za ka iya. Ka ƙoshi. Eh.
Kawai san je yi wanka in tattara nawa da nawan shiga daji.
Eh.
In kama murna ni kaɗai akan gado. Amma sai dai ko idan yunwa ta ka san yunwa ba abokin kowa ba ne. Sai ka nemi hanyar abun nan.
Kuma
Eh,
kuma ka san wani lokaci abin da yake ƙara faranta wa mace rai ba kaman ka furta mata kalman ƙauna, ina son ki.
To, to barin
Kuma da yawan maza ko mata, jinsin mazan ko mata, wasu sukan ji kunyan furta kalmar. Wannan ina a'a ba zan iya, za ta raina ni in na ce ina son ta, ko kuma ita ta ce zai raina ni idan na cika nuna yawan. Akwai jan girma to, amma kuma akwai haƙƙin da ya kamata a ce kana fitarwa a matsayinka na namiji, ita ma ta dinga baka haƙƙinta a matsayinta na mace, sai a zauna lafiya sannan ku fahimci junanku.
To, bari in karanta wannan. Sunan wannan na mace ne ta tura wannan. Kai, yarinyar nan ta burge ni kaji.
To.
Ta ce, "Salamu alaikum.
Eh.
Sunana Halimatu Sadiya Aliyu daga garin Niger, wato Minna."
To, Ali. Minna.
Ta ce ina da saurayi. Duk lokacin da na kira shi da yamma in ya dawo daga aiki muka yi magana. Ni mai irin sauraron irin wannan kalman da zai sa ni bacci, nishadi, bacci wanda idan zan yi bacci ina mafarki ina ganin shi kuma muna murna kamar yana sa ni murna nishadi ko?
Nishaɗi. Nishaɗi.
Yauwa. To kuma gashi irin saurayin nan idan na kira shi sai in yi bayan muka yi magana sai ya ce to sai gobe, sai gobe. Wani lokaci sai ya ce shi yana da aikin da ya kamata ya kammala kamin gari ya waye, wato akan kwamfuta nashi kenan.
Abin yi. Kusan kusan dai eh.
Kana ji? Yauwa.
Sai ya kamata ko idan muka gama kira, ina dan tambaye shi akwai wani wakan da zai yi mun ya dan kwatanta mun da hankali, amma sai ya ce shi ba mai jin waƙa ba ne. To dan Allah ku, idan yana nan yana kallon wannan shirin ku, ku dan nemo mishi waƙa wanda zai dan ji, sai wanda na soyayya ne mai kwanta mata da hankali.
Ta kwantar mai da hankali. Ai wannan dai kusan maganan da muka yi ne yanzu. Kalaman ne da kuma lokaci wanda baya bata har ya kasance ta kawo karan shi nan. Dan ƙara ne ta kawo wannan. Kamata ma yi a hukunta shi, dan nan ma kotu ce.
Kasan mu kuma doctor ne na kara. Ya kamata ni a tunani a wani a nawa Shawara.
shawara.
Ni ina da wakan da zan bata.
Ok to.
Kasan ni mai bayar da waƙa ne. Kai ka riga ka ba wancan shawara.
Shawara,
Idan shi yana ji zai iya amfani da wannan. Kuma ya kamata mu sake mu dan kara mai da waƙa.
To shi kenan, ina sauraron ka.
Na, Bari mu bashi su dan ji Hamisu Breaker.
To.
Jaruma.
Jaruma.
Ya aka yi wakan nan?
Jarumar mata.
Yawwa.
Jarumar mata.
Mu dan ba-
Masu kallo, mu je mu kalli waƙar
Jarumar mata.
Jarumar mata.
Hamisu.
Kaga, ka san abin da yake burge ni? Kalamai, nishaɗantarwa, faɗakarwa da ke cikin wannan waƙa. Gaskiya ya kamata mu je mu kalle ta. Masu kallo, mu je tare da ku mu kalli wannan waƙa ta Jarumar Mata. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ban kwana ina ji ina gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na. Kai, sai na ji ni da ƙarfi na kuma.
Ni kuma ina ji kamar ni mace ne a nan kana mun wakan nan.
Da Allah kada ka sa in kalli kare na ɓaci. Masu kallon shirin Mu Shakata ne a ko da yaushe ke zuwa muku daga tashar Mama Afirka Hausa, kuma ina fatan mun nishaɗantar, mun ilmantar da ku da kuma wa'inda suke kallon mu. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Ku jirace mu a sati na gaba ko amma fa kada ku manta, suna na Hussein Abdulkadir dan Hajiya. A tare da ni kuma a cikin shirin na kawo muku
To sunana Suleiman Tanko Ibrahim.
Na mata.
Na malam.
Masu kallo, mu haɗu a sati na gaba.
A biki a hankali Aisha, kin bawa ƙanana rata. Mai kama da hawainiya, wanka ga Humaira tana da tsafta. Ina yi miki tambari, kin zama princess Aisha Humaira.
Aisha Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu inda ko a kira ki Shona Humaira.
Ni da sarauniya Aisha Humaira diya ta girma. Ni ma na tabbata samu shi nake iske nema. Kin zam zinariya da yawan jama'a ke sun kan nema. Tafi ki ta kwanki daidai Aisha, babu irin kikin ji Humaira.
Aisha Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu inda ko a kira ki Shona Humaira.
Humairatu Aisha, ba zan ki kiran ki da jaruma ba. Kowa zai yayi ba take ba zan ki na yi masa ƙorafi ba. Ilahu ya baki kyala su oya ba za su iya da ke ba. Mai haushin ki ya Allahu ya sa masa ɗan Kano Humaira.
Aisha Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu inda ko a kira ki Shona Humaira.
Da taimako obar da karta ya Aisha mai kyawu a mata. Ga dirigun Aisha surar ta kamar ita ta yi jikinta. Aisha ba ta raina kowa ba, kowa na daraja ta. Bata jiji da kai ba ta san shi ba indo Aisha Humaira.
Aisha Humaira, Aisha taka kafar ki ɗaiɗai. Tafi kin yi daban da saura Aisha mai daraja a mata. Ai mai suna guda huɗu inda ko a kira ki Shona Humaira.
Da ke nake Aisha Ahmed Idris tauraruwata. Yar wasan Hausa Kannywood jajirtatta a mata. Da ma wata kar ta sace waƙar nan da nawa gwana.
Manny Beats Production.
Shirin mu shaƙata, shirin mu shaƙata.